Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin Sharhin 'Yan Jarida, shiri da kan zo muku daga gidan talabijin na Tozali, Tozali TV idan ku a ko'ina. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Shirin 'yan jarida mukan fito da 'yan jaridu su zo su baje kolin basirar su wajen yin adalci akan maudu'ai da suka shahara a idanuwa da kunnuwan mutane. Burinmu shine mu warware abin tafsilan yanda gaskiya tsagwaranta za ta fito ba tare da wato ɓoye-ɓoye ba ko kuma makale-makale ko kuma nuna wani ra'ayi na kai. Wannan ba abin da muke yi ba kenan. Wannan muna yi ne saboda yawanci hakan aka yi, amma mun fita daban. Allah kuma ya ci gaba da mara mana baya. Akwai Malam Umar a Gombe daga Kaftan TV. Malam Umar, barka da wannan lokaci.
Barka dai, Muhammad.
Hajiya Madina Dauda na Dabo tana nan tare da mu. Hajiya, barka da asuba.
Barkanmu da warhaka.
Maudu'in mu na farko za mu dubi batu ne da wato shi akwai shi wannan shugaban hukumar zaɓe. Mukan ɗauko abubuwan da suka shahara a jarida. Wannan batu ya shahara a jaridu a ko'ina. Shi Joash Amupitan, professor wanda aka ɗauko aka ba shi shugaban hukumar zaɓe bayan tafiyar Yakubu. To abubuwa suna ta wato kaiwa suna kawowa game da shi. Wato ita rayuwa tana da ban tsoro ƙwarai da gaske, sai ka yi wani abu ka manta da shi, amma kuma wata rana sai riƙa dawo maka. Shi yasa ake son ko da yaushe in mutum zai yi abu ya yi shi tsakani da Allah, Allah sai ya taimake shi. In ba ku manta ba, Professor kuma shehun malami Pantami ya samu irin wannan ƙalubale lokacin da yake minista, aka yi ta kiraye kiraren a cire shi. Shi ma lokaci da yake shugaba Malam Muhammadu Buhari, Allah ya yafe masa, kun san shi ba kasafai yake duba irin wannan ko ya saurari irin wannan abubuwa ba, ba a cire shi ba. Abubuwa ne da ya shekaru 25 ko 30 suka dawo masa. Amupitan shi ma wannan abu na dawo masa. Malam Umar, ya kake kallon abin da ne?
To, a wannan matsala ce gaskiya wanda ta daɗe ana yin kikikaka kanta, kuma in baka mance ba, a kwanakin baya mun tattauna akan wannan matsala lokacin da take ɗanya ta fara tasowa, amma ta yi kamar ta lafa, yanzu ta sake tasowa bayan da ita wannan majalisar koli ta shari'a
Supreme Council for Islamic for Sharia in Nigeria.
Yawa, ta fito take sake jaddada cewa tana fanan akan bakarta na cewa dole sai an sauke wannan Professor Amupitan saboda irin gudumawar da ya bayar wajen tallata Najeriya a idon duniya ko ma kai karan Najeriya ga idon duniya, amma a hagunce. Ya kamata da a ce in za ka yi karan Najeriya ka zuwa jawo hankalin duniya, to ya zama akan fact ne, misali akan adalci da gaskiya, kai an tauye ma haƙƙi ne ka kai don a zo a taimake ka. To sai ya zama ita wannan wato majalisa ta shari'a ta Najeriya tana ganin cewa wannan da'awa ta Farfesa Amupitan ba ta da tushe, ba ta da madogara, a hasali ma kawai an gina ta ne akan son zuciya ko kuma don biyan bukatun waɗansu ɓangare na al'umma. Da haka irin mutum mai wannan ra'ayi bai kamata ba a ɗauko shi a ɗora shi akan muhimmin aiki na ƙasa wanda duk wani adalci da za ka yi a Najeriya sama yake da maganar zaɓe, ka ce wani shi ya ci zaɓe, wani shi ya faɗi. Domin shi irin wannan yanayi yake kawo shugaban ƙasa wanda ake ganin shine lamba ta ɗaya da zai zo ya mulki ƙasa na shekaru 4 aƙalla kenan ko 8. Sannan shi zai kawo gwamnoni akan karagar mulki da sauran masu mukami. To kaga wannan abu yana da sarƙaƙiya kamar yadda ita wannan majalisa ta faɗa. Don haka tana nan akan bakanta lokacin da ake tunkara da wannan zaɓuka na 2027, to su fa ba za su amince su riƙa ganin wannan mutum shine akan harkokin zaɓe kuma su je gida su kwanta har su yi baccin cewa zai musu adalci. To ƙungiyar CAN ta fito ƙarƙashin Rabaran Hayat ta yi batun cewa ai wannan batu da ita wannan majalisa ta kawo akwai siyasa a ciki. An siyasantar da su ne, 'yan siyasa sun shiga suna so su yi amfani da addini domin a kawo ƙarshen shi wannan Amupitan. Alhali ba su musanta cewa shi Amupitan ya yi rubuce-rubuce a baya ba, amma suka ce ai ya yi haka ne don ya kare addininsa, ba wai don abin nan ba. Kai suka ce hasali ma in za a ce wai kowa in za a naɗa shi sai in bai da laifi, suka ce to wai da ba za a naɗa kowa ma a Najeriya ba, saboda wai kowa ma in za a bincike shi ai mai laifi ne. Da haka kaga kenan maganganun su dai ba su nuna cewa Amupitan bai yi waɗancan abubuwa ba. A'a, Ya yi, amma yana kare addininsa ne, kuma in ma haka ne, ai shekaru ne ma da dama da suka wuce, ba yanzu ne da yake kan kujerar ya yi waɗannan kalaman ba. Don haka ya kamata a kalli wannan. Suna kira ga shugaban ƙasa ya yi watsi da wannan da'awa, a ƙyale wannan Amupitan ya ci gaba da aikinsa, kuma suna da tabbacin babu abin da zai faru. To amma kar ka manta, wato ƙasa ce muke ciki a Najeriya wanda yanzu yanzu nan in kana son ka ci nasara, to ka haɗa mu rigima kawai akan addini, shikenan. In dai kana son ka ci nasara a Najeriya, to haɗa mu rigima akan addini. Sannan a arewa ma yanzu wanda ake ganin kamar muna nan wai tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, yanzu wata kamfen na nan na yawo cewa ai Hausa Fulani ma makiya juna ne. Ana ɗauko shekaru aru aru cewa kafin zuwan Shehu Ɗan Fodiyo, kafin wane ne, lokacin kaza, har yanzu ba. Wato kuma sai ka samu mutanenmu sun ɗauki irin wannan kamfen, ana shirin a shaya daga tsakanin Bahaushe da Bafulatani. To ina kuma ga ka zo ka watsa tsakuwa ko tsaba akan faɗan addini, yanzu ka ga an goya maka baya. To ni dai abin da nake gani gaskiya, ita wannan cibiya ta shari'a ta yi matuƙar ƙoƙari, kuma ya kamata a samu ƙungiyoyi na al'umma da za su shigo su taya ta wannan rigima, don kada abin ya ɗauki ɓangaranci a ce na addini ake karewa. A'a, maganar Najeriya ake yi, maganar zaman lafiya ake yi, maganar mutum miliyan 250 fa ake yi a Najeriya, ba maganar mutum ɗaya ba. Sai dai kuma idan shi shugaba Tinubu ya ci gaba da kunnen uwar shegu akan wannan, duk da ya ji ya kuma haɗa hancin a bakin zaren, kuma ya ki ɗaukan mataki, to wala Allah ruwa zai iya cinsa, domin shi ne yake kan mulkin. Kuma yanzu bisa ga dukkan alamu Muslim Muslim ɗin za su sake yi na takara, to ta kuma wato ya ga abin da bai yi zato ba.
Hajiya, Malam Umar ya wata magana da ta tada mun hankali wanda nake son mu kalle ta idan da basira. Ya ce rigima. Kin san mutum da ake magana rigima, mu ba ma goyon bayanta kuma ba ma yaɗa ta da sauransu. Ya za a yi wannan abu ya kwanta ba tare da an samu rigiman nan ba?
To ai kamar yadda ka ji yayi bayanin nan tun farko, in dai fa aka ce siyasa, an fara wani abu na siyasa, to wallahi labarin shekaru 50 ma sai an tono shi a wannan ƙasa. Eh, saboda Allah, yanzu ai mun jima da jin mutane na fitowa suna maganan Usman Dan Fodiyo. Mun jima, an yi shekaru da dama. To yanzu da siyasa ta zo, yanzu an kawo wai Hausa Fulani, Hausawa da Fulani, har ma ake samun wasu da ke shiga dandalin sada zumunta suke cuccusa maganganu har da zage-zage. Ka gani? To sai kuma aka zo yanzu wannan abin da Amupitan ya rubuta tun tuntuni, ba wani wanda ya tunkare shi, ba wani wanda ya fito ya kalubalanci abin da ya rubuta nan har aka naɗa shi. To yanzu waɗannan Kiristoci da suka fito suke goyon bayansa da kuma ɓangaren shari'a
Council for Sharia in Nigeria.
For Shari'a, su ma sun fito sun nuna damuwarsu. To kowa na da 'yanci a ƙasar nan. Iskin kundin tsarin mulki ya ba kowa 'yanci na yin addinin da ya ga dama. Yanzu muna miliyan 250 ɗin nan, alal misali, a ɗauko a ce Musulmi miliyan 1, Kiristoci miliyan 1, to 50 ɗin su kuma da za a ce ba su da takamaiman addini da za mu ce eh gashi su ba masu sallah ba ne, ba su masu zuwa coci ba ne, amma ga nasu irin bautar da suke. Mun isa mu cire su a ƙasa? Ba mu isa ba. Saboda haka in dai za a kare haƙƙin wani a bisa addininsa, to dole ne a kare haƙƙin ƙasa baki ɗaya, saboda duk wanda ike da 'yanci ya abin da zai yi, a bar masa 'yancin sa yayi. To waɗanda ke goyon bayan shi Amupitan ɗin suna ganin cewa naɗa shi da aka yi nan yanzu da ya hau zai fidda addininsa na Kiristanci ya ajiye a gefe ne ya yi aikin ƙasa tsakanin shi da Allah.
Ayoyin tambayar ke.
Wannan ita ce tambaya. To Krista ne shi, ya kuma nuna dama cewa kamar yadda kan suka faɗi cewa yana kare addininsa.
Addininsa.
To ai ko yanzu da yake kan wannan kujera, addinin na tare da shi. Zai yadda addinin ne idan zaɓe ya zo?
To fa. Auto.
Ko a'a, to a'a, magana kenan ai, zai yadda addininsa ne yanzu ko dai a'a?
Tunda zai gudanar da zaɓe?
Eh, zai aje ta a gefe ya yi adalci Ma addininsa da waɗanda ba sa addininsa da kuma waɗanda ma ba sa addinin. Me ake so Amupitan ya yi? Kuma me ake so waɗanda bai yaba da ayyukansu ba a addinance, me ake so su yi? Wa'annan su ne tambayoyi. Saboda haka abu ne na gaskiya cewa in kana nema ka raba kan Najeriya yanzu yanzu, ka samu biyan buƙata, ka samu yadda kake so, to ka kawo gaddaman addini ka jefa tsakaninsu. To shi kenan za su bakka ka je, in ma sata za ka yi a asusun gwamnati. Vault, ka je vault ka ɗebo gwalagwalai ko ka ɗebo yaƙut ko me ake ce musu, duka ka ɗebo duka kayan ma'adinan nan, to ka dasa musu gaddaman addini, sai su ƙyale ka haka fita ka tafi ka je ka yi satan ka tafi ma ba a san kayi ba. Suna nan suna musun addini. To a yanzu ƙalubale ne yanzu ga ɓangarorin addinan nan waɗanda su ne suka fi girma guda biyu da aka san su. Walau ku haɗa kai, shi ma wanda kuke yi domin shi Amupitan ɗin ya dube ku, ya haɗa kai da ku a yi wa ƙasa aiki na sahihi tsakanin shi Amupitan da ku 'yan goyon bayansa ɗin tsakani da Allah. Domin tun kafin yau an yi naɗe-naɗe a hukumar zaɓe iri daban-daban. Dukkan waɗanda aka naɗa, walau musulmi ne walau krista ne, ba su bari addininsu ya rinjaye su wajen yin aikinsu ba. Sun yi daidai gwargwadon ƙoƙarinsu a ƙasar nan, kuma an ga yadda suka yi. Saboda haka Amupitan, waɗanda ke yanzu haɗin kai, na san da yawa limaman musulunci da limaman kiristoci suna can suna haɗa kawunansu, suna tafiya cikin al'umma, suna bayyanawa cewa ba a yadda 'yan siyasa su raba kawunanmu ba, mu dawo mu zama mutane ɗaya yadda muke da. Ba iyali a Najeriya da za ka je da ba za ka samu musulmi da kirista ba, ko a kudu ko a arewacin Najeriya ko a gabashi, za ka samu masallata, za ka samu kuma kiristoci a cikin iyali guda. To saboda haka ku yi ƙoƙari a dawo a haɗe, ku yi ƙoƙari ku ja ra'ayin Amupitan ya yi aikinsa bisa rantsuwar da ya yi cewa zai kare ƙasa kuma zai yi domin al'umman Najeriya, ba domin wani ɓangare ɗaya na addini ba. Yawwa, to shine abin da muke so.
Malam Umar, kafin mu je wannan, wato ana ganin fa Kiristoci a Najeriya sun ba da haɗin kai kuma sun yi haƙuri kuma sun nuna juriya kuma sun nuna fahimta a shekarar 2023 da Bola Ahmed Tinubu ya zo da tsarin Muslim Muslim ticket. Tun da aka tashi
Kuma na tabbata akwai kiristoci da suka zaɓe su.
Da yawa. Kuma tun da aka taso a Najeriya, wannan shine karan farko da aka yi Muslim Muslim ticket, amma Kiristoci ba su daga hankalinsu ba, ba su tada hankalinsu ba, kuma da yawa daga cikinsu ma sun zaɓi wannan Muslim Muslim ticket da an nuna musu siyasa, mulki wani abu ne. Baka ganin cewa ya kamata wannan karan a nuna mu Kiristocin Najeriya, eh, gaskiya abin da kuke magana din akwai shi, amma a yi abin cikin hikima?
To,
saboda ka a samu rigima nan da kake magana shine ba na so.
Idan zan koma da kai baya, za mu iya ganin cewa ba wannan karan ne kawai aka fara wato Muslim Muslim ba, in baka manta ba, Abiola da
Da Babangida.
Kaga ba su
Kingibe.
A har sun ma ci zaɓen.
A'a, ai sun ci batun rusa June 12 ne ya kawo wannan abu da an yi a zamanin.
Din da aka yi, wanda kuma in ka kula a wannan zaɓe da aka yi, wato ba a nuna tashin hankali ba. Hasali ma a lokacin ma babu ma wani petition da za a ce ko wani korafi da aka yi ta rubutawa ko kiristoci su yi ta nuna za a musuluntar da Najeriya. Kamar sannu a hankali wannan kamfen ɗin daga baya ya riƙa shigowa sannu a hankali tsakanin al'umma da makamantansu. To ni abin da nake gani don kaucewa irin wannan rigima, domin kamar misali a ayoyin tambaya da Hajiya ta ambata a cikin bayananta cewa shi yanzu da ya shigo cikin hukumar zaɓe a matsayinsa na babban shugaba wanda zai yanke kowane irin hukunci na ƙololuwa, zai bar addinin nasa ne a gefe wannan koya, tunda hukumar ƙungiyar CAN ta ce addini yake karewa. Kuma dole a wannan zaɓen fa sai musulmi ya tsaya takara, sai kirista ya tsaya takara. To idan aka zo aka yi ƙiƙiƙaƙa, Anya ba za a yi ta ayyana irin inconclusive ɗin nan da muka yi ta gani a baya cewa za a kada nawa, bari mu shiga zagaye na
Ina ka kosa mu shiga batun Kano kenan, ina ga maka fara magana inconclusive.
Kai.
To kaga akwai abubuwan dubawa, amma dai ana so a kauce wa rigima, abin da ya kamata shine koyaushe idan aka naɗa mutum a matsayin shugaba a wani ofis, to ba wai ajiye addininsa ake so yi ba, a'a, addinin ba zai shiga cikin aikin da yake yi.
In ma ya shiga, ya shiga da adalci.
Shi ne kawai abin da na ce.
Addinin ya shigo, ya shigo da adalci, madalla. Ya Wanda yake da haƙƙi, ka ɗau haƙƙinsa ka bashi.
Ai haka na faɗa.
Duk wanda bai da haƙƙi kuma ka ƙyale shi, ko da kuma addini kai, ko da ma dangi, wato ɗan gidanku ne.
Adalci shine magana. To Allah ya sa mu dace. Muna fatan rigiman nan dai ba za a yi ta ba. Mu kullum muna yaya ta zaman lafiya ne.
Ƙwarai da gaske.
A duk wani ma'aikacin yaɗa labarai na gaskiya da hankali ya game jikinsa yana buƙatar zaman lafiyan ma kafin ya aikin jarida. Ko da ke ko lokacin tashi hankali ana yi, amma dai ai akwai haɗari. Mu ma mun fi son mu shigo nan salamun salamun, mu sha shayi, mu yi sha.
Masha Allah.
Ba mu zo mana ɗarɗar da sauransu ba. To ba zan maudu'in mu na biyu shine batun wato shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tafi ya kai ziyara ƙasar Turkiya, ko ka ce ƙasar Istanbul, inda kuma ana tsananin sanyi a wannan gari. Na lura kamar snow na sauka, kayan ma da yasa za ka ga kaya ne masu nauyi. To ya tafi kuma har aka samu wani dan wato tangarɗa inda har ya yi roron wake haka, kamar ya yi tuntuɓe.
Ya yi tuntuɓe.
Ya yi tuntuɓe kamar zai faɗi sauransu. To mutane da yawa sun taso suna ta yaɗa bidiyon nan, wani ma kaga an mai da shi an yi amfani da AI a nuno shi ya hau, an ɗauko shi a baro, har duk wannan ka gani an ɗauko a 'yan Najeriya sun yi wannan abu.
'Yan Najeriya ai tsokana, ɗan tsokana kaɗan za a yi.
Wani na ga wani rubutu a wani group da na bashi ansa, yake cewa to shi irin wannan abin ai abin kunya ne, wato national embarrassment ne a ce shugaban ƙasa ya je haka. Ya ce kuma a wannan group yana son wai ai adalci, a fito da magana ta gaskiya. Sun ce to ni adalcin da na gani shine shugaban ƙasar Najeriya da aka zaɓa dai homo sapien ne, wato ɗan adam ne. Yana bacci, yana cin abinci, yana rashin lafiya, yana na ce kuma shugabanni da yawa a duniya irin wannan abin ya sha samun su, amma 'yan ƙasansu suka su nuna damuwarsu, mai addu'a da sauransu.
Ba wanda yake la'akari
Na ce to national embarrassment ɗin yana zuwa ne wurin 'yan ƙasa da suke ma shugabannin saka. Ya kamata mu gyara wannan. Ya ka kalli wannan abu ne?
To a Muhammad Iziki, lalle wannan babban abin damuwa ne ƙwarai da gaske, kuma za a iya kiransa, na yarda za ka iya alakanta wannan yanayi da cewa akwai rashin tarbiyya, ko baka ce rashin tarbiyya ba, za ka ce akwai rashin kishi ko ƙarancin kishi daga al'ummar Najeriya. Kamar yadda ka faɗa, a shugabannin ƙasashe da dama sun sha faɗuwa a taruka irin wannan yau, har Joe Biden ma na Amurka, wanda ba daɗe ba, Ya taɓa faɗuwa irin wannan, kuma ba a samu wani
Joe Biden na America. Ba daɗe ba.
Ba so ɗaya ba ma.
Ko wasu Amurkawa wai suna ta yama ɗiɗi da wannan magana cewa shugaban ƙasar su yayi kaza, yayi kaza ba. Akwai irin su Robert Mugabe, shi ma ya taɓa faɗuwa.
So tarin yawa.
Akwai wani shugaba ma da har fitsari ma yayi a cikin taro, wanda saboda yana da wani ciwo na menene da suke cewa, duk dai baka ga ana ta irin yama ɗiɗi, ana ta kaza kaza, al'umma ƙasar suna ƙoƙari ma koyaushe su riƙa karewa. To na yarda da uzurin da waɗansu ke ƙoƙarin kawowa cewa ai shugaban tun farko ma tsufa ya riga ya cin masa ne, shi yasa suke su ba faɗuwar ce suke kallo a matsayin a'a, su ya kunyata Najeriya ne wajen ganin cewa abin da ba zai iya ba. Misali fareti kawai, a ce an yi wa mutum fareti kawai na 'yan mintoci kaɗan, a ce bai iya kaiwa ƙarshen wannan fareti ba, kuma a wata ƙasa, kuma irin girmamawa duk da za a yi wa shugaba na ƙololuwa kenan aka yi masa, amma ya faɗi a irin wannan taro. Wasu kuma suna ganin ai ma faɗuwar nasa ba shine karan farko ba, tunda yana da tarihi ma na yawan faɗuwa, ko a wannan Bikin yawa tunawa da ranar dimokuraɗiyya ta 2024 ya taɓa faɗuwa a dandalin na Eagle Square da yake ƙoƙarin shiga mota.
Eagle Square. mota,
Da haka wasu suna
To ai ko ranar rantsar da shi ma ai ko ina ga abin kamar ya faru
ranar rantsar da shi ma ina jin an samu irin wannan tuntuɓe. To wasu na ganin cewa shekaru ne suka cin masa, watakila da zai jaye gefe ya bar matasa su riƙa tafiyar da ƙasa da makamantansu. To amma dai in ka kalli lamarin gaba ɗaya da kuma irin martanin da fadar shugaban ƙasa ta yi ta bayarwa ƙarƙashin shi Mai magana da yawun shugaban ƙasa cewa wannan faɗuwa fa kaddara ce da take iya faruwa kawai, koyaushe ma za ka iya cin tuntuɓe ka faɗi, ba ta da alaƙa da tsufa, ba ta da alaƙa da rashin lafiya. Ana ganin matasa ɗin ma da yawa ai sukan faɗi. Da haka ba wani abu ba ne, faɗuwa ce yayi a take kuma ya miƙe ya ci gaba da harkokin da ya kai shi, har kuma aka yi ta ƙulla a wato yarjejeniya na arziki tsakanin a ƙasar Turkiya da Najeriya. Amma 'yan Najeriya ba ta wancan Ci gaban suke kallo ba, a'a, kawai shugabansu ya faɗi kuma abin kunya ne.
Ba ta ci gaban suke ba.
Wasu kuma na ga suna ɗora alhakin ma ga irin yadda irin shigar ma da shi shugaba ɗin Tinubu ya yi, wanda ya sa kayayyakin duk ba su yi masa kyau ba, sun yi dogaye, watakila da ma da malum malum ɗin su ya tafi.
Ina sanyi ma kaɗai ta isa ta ƙara shi.
Al'adar ƙasar da sauransu. To kaga abubuwa dai da dama, amma dai a ƙarshe ni abin da nake kallo, ya kamata 'yan Najeriya su riƙa natsuwa, su riƙa duban ƙasarsu ta farko a matsayin ita ce ta farko akan kowace ƙasa ma a duniya. Wannan shine abin da ya kamata mafi a'ala. Kuma batun tsufa, batun yaranta, ai za ka iya cewa an bar gini turan zane, don da wannan mutumin tsayawa takara yayi a cikin jam'iyyu da yawa. Akwai matasan ma da ya haife su a waɗansu jam'iyyun da suka tsaya, amma ba ku zaɓe su ba. Aka zo aka kaɗa masa ƙuri'a mafi yawa, da haka ya ci zaɓe. To yanzu me naka kuma ne? Me kake so ya yi? Akwai zaɓi ai a wasu jam'iyyu da yawa, wanda irin su Hamza Al-Mustapha, ire-iren su waɗannan duk sun fito takara wanda suke Matasa ne yawa.
Ba wanda ya kula su ma.
To don haka wannan dai ihu ne bayan hari, kuma ya kamata 'yan Najeriya su riƙa shiga cikin taitayinsu lokacin da wani abu ya faru a irin haka. Maimakon su ce shugaban ya kunyata ƙasa, to ƙarshe wasu suke kunyata ƙasar.
Hajiya, me ke damun ne?
Muna da matsala wallahi.
Ni abin da me yasa ce me ke damun, me yasa mu abubuwan mu da kin ce siyasar Najeriya ce take daban da sauran siyasa.
To baka ga alama ba ne?
Halayyar mu, na yarda da maganin ki, sai kuma wani abu ne ya ƙara fitowa. Halayyar mu ma kamar ta sha bamban da sauran mutanen.
Kwarai.
Yaushe za a ce shugabanka naka ya je wani wuri ya samu matsala, wai kuma maimakon ka damu? Kamar mahaifinka ne ya fa ya fita
Masha Allah, ka riga ni a baka.
Wallahi. Sai ya samu matsala, sai kuma ka zo ka ci, sai ka riƙa yaɗa babana ai ya je ya faɗi, ko mama na ai
Maimakon ka bi shi da addu'a ma.
Ka damu ka ga me ke damunsa, ka bi shi da addu'a. Menene ke damun tarbiyya?
Wallahi muna da matsala ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma mun bari kamar son rai yana nema ya sauya tunaninmu na ƙoƙarin ganin ƙasa ta ci gaba. Yanzu misali zuwa Turkiyyan nan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tafi da ayarinsa gaba ɗaya, bayan ma batun faɗuwa, bai nuna kasala a jikinsa ba. Duk inda aka tafi aka yi wasu tarurruka da wajen sa hannu a yarjejeniya da su wane ne, tare da shi aka yi waɗannan abubuwan. Kuma wasu yarjejeniyoyin da aka yi fa an yi ne domin ci gaban wannan ƙasa tamu Najeriya. Maimakon mutane su duƙufa su ɗauki ma abubuwan da aka yin su tattauna a kai, menene alfanun da Najeriya za ta samu a irin wannan yarjejeniya da shugaban ƙasar Najeriya ya tafi ƙasar Turkiyya aka je aka sa hannu. Ka fahimce ni? Ya kamata yawancin waɗanda ke irin rubuce-rubucen nan a dandalin sada zumunta su ɗauko yarjejeniya ɗaya, yarjejeniya biyu ko yarjejeniya uku da aka sa hannu, ku yi bita a kansu. Mu ga menene abin da zai amfani Najeriya, me tasirin waɗannan yarjejeniyoyin da aka sa hannu. Ku bar batun faɗuwa, kowa na iya faɗuwa a koyaushe ma, saboda Allah. Umar ya fito da ire-iren waɗanda suka faɗi. To, su Joe Biden, saboda Allah, da yawa, su Robert Mugabe da yawa, su wane ne, ga sunan har waɗanda ma ke bauli a jiki, wanda ma ya kamata a ƙasarsu a ce an yi suka akan wannan, ba wanda ya ji komi sai Najeriya. To kaga akwai abin dubawa gaskiya. In ma waɗanda ke irin waɗannan rubuce-rubucen kuna ganin kamar kuna yi ne domin ku fice, ku burge wasu, to wallahi ba burgewa kuke yi ba, kuna kunyata kanku. Domin duk wanda ya rubutu, amma je ba sunanka na ƙware ka sa ba, in ma sunan ƙarya ka sa, wannan sunan ƙaryar da ka sa kai wannan surutun, sunan ƙaryar nan da taka ce don kai ka sa ta, kuma waɗanda za su mayar maka da martani za su yi maka zagi kan wannan sunan da ka ambata. Saboda haka ka san da kai ake. To abu ne da ya kamata mu duba mu gani, shin menene laifin wannan dandalin sada zumunta? Ai yana Ya ƙara yawa, ya ba da dama na a yi abubuwa da yawa a doron duniya. Ya ba da dama na ka isar da saƙonni na alheri da za su zama maka shaida in ka tafi. Ba wai a'a irin waɗanda za ka musguna wa mutanen ƙasa har da shugabanni ba, da kuma zai zama abu da sai ka amsa tambaya in ka tafi. To mutane su gane haka, su fahimci cewa dole duk abin da za a yi to a sa ƙwarewa da haƙuri da dauriya a ciki.
Allah sa mu dace.
Amin.
Masu kallon mu, za mu tafi hutu na rabin lokaci a cikin shirinmu na sharhin 'yan jarida. Kada ku tafi, kada ku canza tasha, akwai batutuwa masu muhimmanci da ke biyowa baya. Ku biyo mu a cikin shirin.
Ina 'yan kwalisa masu son ado. Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimacin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkan ku da jimirin kasancewa tare da mu, shirin naku na sharhi 'yan jarida tare da Malam Umar Gombe da kuma Hajiya Madina Dauda na Dabo. Mun koro bayanai kuma za mu shiga wani maudu'i mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Ta tabbata cewa Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano wanda aka fi sani da Abba Gida Gida Abba, ya wance kalar da jam'iyyar AMP, NNPP, NNPP, ya koma jam'iyya ta APC. Wannan al'amari ne wanda lokacin da ake ta magana, ko mu da muka fara tattauna abin kafin hoton ya fito tangaran, Malam Umar bana manta ya ce, kai, wannan fa abin duk har yanzu hasashe ake, ai ba a ji gwamna Abba Kabir Yusuf ya fito ya faɗa ba, shi ma kuma madugun Kwankwasiya Rabiu Kwankwaso ba a ji ya faɗa ba. Saboda haka wannan abin duk mutane ne kawai, ba ma abu ne mai yiwuwa ba. Mutane suna nuna ba abu ne mai yiwuwa ba saboda ganin tsawon dangantaka ta wato gida, wato personal, da ta haɗa Abba Kabir Yusuf da Rabiu Musa Kwankwaso. An ce shi ya ɗauki, wato sun haɗa, sun hana aiki a gidan ruwa a ta jihar Kano. Duk inda Kwankwaso ya aka mai promotion ya tashi, sai ya tabbata an jawo Abba ya mai gurbinsa. Da ya fito takarar gwamna ya bar ya aji aiki, ya ce to kai ma za ka bari, ka bari, ya bari. Shi ya aura masa yarsa da ya riƙe, duk da ba yarsa ta cikinsa ba ne. An ce motoci da gidajen da Abba ke amfani da su duk Kwankwaso ke masa, kuma ya tsaya kai da fata ya ce shi za a yi a gwamna a jihar Kano. Ya ɓata Kwankwaso, ya ɓata da abokansa wanda suke da alaƙa shekara 60 tun suna secondary school, ya ɓata da su akan Abba. Yau an waye gari Abba ya fito ya bar, ba za a ce ya bar Kwankwasiya ba tun da yana sa jan hula a yanzu, ya bar dai jam'iyyar da ta kawo shi gwamna, jam'iyyar da Madugu ke ganin cewa shine shugabanta, ya koma jam'iyyar APC. Malam Umar, wani abu ya zo da yanzu ka yarda ko har yanzu kana ganin?
Yanzu kan ai kowa ma ya yarda, iske. Wato wannan al'amari gaskiya kusan faruwarsa za mu iya cewa babu wani maudu'i da ya ja hankalin mutane ya zama topic of discussion kamar wato abin da aka fi tattauna shi a satin nan da ya gabata kamar wannan al'amari. Har ma za mu ga yadda wannan labari ya danne jimamin nan da ake na kisan wata mace da 'ya'yanta shida a Kano, har ma da batun sace mutum 177 a jihar Kaduna. Amma duka wannan labarin ya zo ya danne kowane labari, ya zama shi ke cin kasuwa, duk inda ka je wannan labari ake tattaunawa. To kuma alal hakika labarin ya kai a tattauna a kansa ne. Saboda in ka kalli kamar yadda ka yi shimfiɗa, alaƙar da ke tsakanin shi gwamna Abba Kabir Yusuf da shi ubangidansa wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, za ka ga babban abin mamaki ne. Shi ma madugun da kansa a wata tattaunawa da aka yi da shi ya ce kullum gani yake kamar ma mafarki yake. Yawa zai tashi barci ne ya ga kawai mafarki ne aka yi. Amma kuma abin tabbas ya faru a wannan al'amari da ake ganin kamar ba zai yiwu ba, to ya tabbata ya yiwu. To amma mu kalli wannan dambarwa ta fuskoki guda biyu. A Bahaushe kan ce in aka yi ta ɓarawo sai a yi ta mabi sawu.
a yi ta
Shin wannan dangantaka ta shekaru 40, fiye da shekaru 40 da ta gabata, wasu ma na ganin cewa tun da wato Abba Kabir ya fita daga hannun iyayensa a shekarun farko na balagarsa ya shiga hannun Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, duk wani gida da kaga Abba Kabir ya zauna a tarihinsa a Kano, Kwankwaso ya sayi gidan, duk wata mota da Abba ya hau a tarihinsa Kwankwaso ya sayi motar, shi ya aura masa mata yarsa wadda ko ba yarsa ta cikinsa ba ce.
Shi ya rene ta ta tashi, shi yake yi wa Abba komai, shi ya jawo shi harkar siyasa, shi ya tsaida shi takara har sau biyu ya samu nasara da makamantansu. To in ka duba wannan doguwar alaƙa, za ka yi ta tunanin irin wannan abubuwa da aka yi bai dace ba, don yanzu kusan an washe gwamnatin, fadar gwamnatin Kano gaba ɗaya, an sauke tutocin jam'iyyar NNPP kaf, an maye gurbinsu da tutocin jam'iyyar APC, jam'iyyar da shi Madugun ya daɗe ya shafe shekaru da yawa yana yaƙar su, wanda su ma suna yaƙarsa. Zaka ce dai abokan gaba ne kai tsaye. Misali, da za a ce shi Abba Kabir ya fita daga ita wannan jam'iyya ta NNPP ya koma ko ADC ko wata jam'iyya ta PDP, watakila zaka ce, amma kawai ka cokan tsakiyar asalin makiya Kwankwaso ɗin ya koma. Meye makiyarsa? In ka ɗauki Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gashi nan, ga sanata kamar ma batun Sanata Barau Jibrin, wanda shi ba a riƙa ganin takun saƙa sosai na abin nan fito na fito da ake kamar wannan na Sumaila ɗin nan nake so in ce.
Kawu Sumaila.
Sanata Kawu Sumaila wanda ya fita, ga su Abdulmumin Jibrin, sannan ka dawo su Ganduje da su Gawuna, da su Abdullahi, wanda yawa su ne abokan adawar kullum da ake ta. To tsakanin su kawai ka cokan Abba ya koma. Yanzu in ka ɗauke ofishin mataimakin gwamna, wanda shi ma har yanzu ana ta takaddama, babu inda tutar jam'iyyar NNPP ko alamunta take a fadar gwamnati. Amma dai kawo yanzu deputy gwamna ɗin, mataimakin gwamna, yana nan a jam'iyyarsa, yana mara baya har yanzu dai yana jin cewa shi ɗan jam'iyyar NNPP ne, duk da kiraye-kirayen da jam'iyyar APC take masa cewa ya yi ƙoƙari ya yi murabus tun da bai nuna ra'ayin tafiya tare da gwamnati ba, da haka ya koma can NNPP ɗin ya abin nan. To wannan za mu kalli fuska ɗaya ta komawar Abba Kabir Yusuf, wanda zuciya dai za ta riƙa gaya wa kowa cewa ba a kyauta ba, a Abba bai kyauta ba, Abba bai kyauta ba. Amma in muka koma ɗaya fuskar kuma, za mu iya ganin abubuwa da yawa, wanda sau da yawa ko ɗan da ka haifa a cikinka, akwai wata irin takurawa da akwai girman da in yayi, to za ka rage takura shi akan wasu abubuwa. Misali,
inda kana cewa ya dawo ƙarfe isha'i, bayan isha'i.
Yawa, to yanzu ya fara girma, dole ka riƙa la'akari da cewa girma yaron nan yake, dan ya kai ƙarfe 9 ko 10 yana hiran samartaka, babu laifi in dai ya kiyaye wasu abubuwa. Misali, yaro ne ya taso tun kana bugunsa har bugun ya kawo ƙarshen da zaka ce kai yanzu yaron nan ya kamata in daina, ya wuce bugu, sai dai zauna ka yi masa nasiha. Daga nan kai wani lokaci har akwai girman da zai baka riƙa roƙonsa ya yi abu kaza, ba cewa umarni kake bayarwa ba, don Allah wani da za ka yi abu kaza. To akwai la'akari da yadda duniya take da yadda ɗan adam yake, wanda za ka ga Allah da ya halicci ɗan adam yake da kawai yau in Allah zai riƙe numfashin al'ummar duniya wajen mutum biliyan 8 a take kawai zai riƙe numfashinmu, kowa ya daina motsi, yawa ya mutu. To amma sai ka ga Allah nan an fi saba masa ma akan kusan abubuwan da muke na yau da kullum. To kaga kenan kai sai ka kalli kanka a matsayin cewa kai wane ne da ba za a saba maka ba. Da haka akwai wasu alƙaluma da suke nuna ko wasu rahotanni da suke nuna irin yadda Kwankwaso ya ƙwace harkokin da ke ofishin gwamna ɗin baki ɗaya suka dawo wajensa. Ba a neman alfarma ga gwamna sai ga Kwankwaso. A nan
masu an taɓa zargin wasu ƙananan hukumomi sun kuɗin ƙananan hukumomi sun ɓace, Abba ya ce shi bai san da aka yi ba.
To kuma wasu suna zargin cewa yawa. To kaga irin waɗannan abubuwa suna da ɗaci a ce kai ne gwamna, duk da na san wahalar da kai wajen kawo ni, na san irin gudunmawa da ka ba wajen kawo, amma to ni ma a ɗan bani wata dama mana da zan ɗan nuna cewa eh ni gwamna ne. Wasu ma suna cewa idan ya shiga cikin tsararrakinsa gwamnoni har goranta masa ake da raha, ana yi masa shagube cikin raha. Amma kaga abin zaka ga wato kamar ya daɗe yana tara abubuwa a cikin zuciyarsa. To ni dai wannan ina ganin ko da zaka ce butulci ne, to in kai ta ɓarawo to sai ka yi ta mabi sau. Akwai wuce gona da iri da ake zargin Madugun gayi a matsayin gwamna, wanda kuma kaga gwamna lamba ɗaya ne yanzu da ya dawo cikin jam'iyyar APC, automatically a take ya zama shine shugaban kowa, har da Ganduje, har da Barau Jibrin ɗin, har da waye-waye, yanzu shi A dai wannan jihar.
A jihar ba?
Hajiya, jihar Kano ta saba ganin irin wannan. Lokacin Malam Aminu Kano, Allah ya gafarta masa, yana shugaban jam'iyyar PRP, A na lokacin aka yi su gwamna Abubakar Rimi a jihar Kano, aka yi gwamna
Aka yi PRP tsantsi da PRP taɓo.
Wato aka zo aka yi malam, aka yi Alhaji wato Abdulkadir
Balarabe Musa na Kaduna.
Na Kaduna, duk Allah ya gafarta musu.
Amin.
An sami lokacin da shi kanshi Abubakar Rimi yana gwamna suka ɓata da Malam Aminu Kano.
Ƙwarai da gaske.
Inda ina ga a saƙon tenuwa ya fita. Ya fita aka ce an yi PRP santsi da taɓo. Wanda wannan gabar ta yi zafi da ko da rasuwan Malam Aminu Kano, Abubakar Rimi bai iya zuwa ya yi ta'aziyya a gidan ba saboda 'yan gani kashe ne sun ce in ya zo za a zubar da jini.
Ƙwarai da gaske.
Shin tarihi ne ke maimaita kansa ko ya ke gana abu?
Eh to, alamun haka ya nuna cewa siyasar Kano ta riga ta zama tarihi na maimaita kanta ɗin. Saboda ai in ka duba a zamanin baya, kamar yadda ka kawo zamanin su a marigayi Alhaji Aminu Kano da su Abubakar Rimi a matsayinsa na gwamna, an yi manya wasu da aka yi rikice-rikice har suka rasa rayukansu da abubuwa da suke faruwa a cikin Kano. Kuma duk wannan lokacin na siyasa ne. Ka gani, saboda haka ko ina fa ana samun siyasar, kamar yadda na ce ta Najeriya ta daban ce, ta jihohi ma a Najeriya daban suke siyasar. To yanzu yanda Umar ya kawo misali, ya riga ni ne a baka. A ce yau kana da ɗa, ɗan ma da ka haifa da kanka, ya kawo girma, ka mai aure, yana da gidansa, yana zaune, yana ka bashi mu, ka samo mai aiki, ka ce ka ko ce ya je dogara da kansa ne. In kana da irin wannan ɗa ya kai shekarun Abba Gida Gida, amma kuma ya ta dawowa gida wurinka yana neman shawarwarin abubuwa, ai ka yi mamaki, ka ce wannan wani irin reno ka yi.
To an ce Abba Gida Gida nan.
To ya dawo gida, kai kanka baban sai ka ce a'a, to wannan wani irin reno ne ma wannan ɗa? Ai na kawo shi kuma ya girma, ya kawo matsayin da ya tsaya da ƙafafunsa, ya yanke shawara da kansa, ya ɗauki wasu matakai da kansa, amma kuma in kullum duk abin da zai yi sai ya dawo gida neman shawara wajen baba. Ai ko kaga abu ya zama kuma sai ya ce baba, me za a dafa yau?
abincin da zai ci a gidan sai
Saboda Allah. To ai kuma sai abu ya lalace. Sai abu ya lalace. An kai matsayi, Abba Kabir Yusuf ya kai matsayi na ya ɗauki wasu matakai a ra'ayin kansa. Yau in aka wayi gari, da a Kano NNPP ake da shi? Ai wasu jam'iyyu ne daban. To yanzu in aka zo aka kafa wasu jam'iyyun daban, kenan kana nufin in yau Abba Kabir Yusuf yana so ya fita daga wannan jam'iyyar ya koma wata jam'iyya ba ma APC ɗin ba, ba zai iya koma ba? Saboda an rene shi a NPP, kuma baban shi ne a NNPP, baban shi da ya masa kome da kome. Saboda Allah, to mutum na girma dole a bashi dama da shi ma ya tsaya.
Don ki ci gaba, wani labari ya zo ya shahara cewa akwai lokacin da za a naɗa ƙananan shugabannin ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano. Abba Kabir Yusuf sai ya aika, na jin wani kwamishinan ƙananan hukumomi, cewa ga mutanen su 10 da Allah a raba su. Sai Kwankwaso ya ce masa, wai dama Abba suna da mutane?
To.
Har suna da mutanen da za a ba mukami? Yanzu inda Rabi'u Kwankwaso ne gwamna, Abba ba ya wuce ƙaramin, ya zama shugaban ƙaramar hukuma ne? Saboda haka wannan ba su
To yanzu saboda Allah, wannan bayanin da kai yanzu ya dace? Ko ba komai, Abba Kabir Yusuf ɗin nan aje ya fara tashi, ya girma har ya kawo yau. To ai ya kamata kuwa shugaba Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗan sakan masa dama na ɗaukan wasu matakai domin shi ma ya gina kansa. Gobe yana iya zama shugaba da shi ma za a bi shi. To in ko ya za a yi to a ce dan ya tashi a hannunka bai da abokanai? Ya za a yi abokanan siyasa, ya za a yi a ce don ya tashi a hannunka ba shi da wasu wanda suke ƙaunan abin da ike yi kuma su nemi wani abu a hannunsa na buƙata kuma ya taimaka musu? Ya kai matsayin taimaka wa nan mutane. Saboda haka magana ta gaskiya, shugabanni su riƙa sara suna duban bakin gatari.
Kalli yadda Masari.
Na gode maka.
A ba ruwansa.
Ba ma ya zama garin ma shi.
To baya ma garin, baya ma, bai san ma ya ji wani abu da ya shafi garin a ce wai a'a ana nema ya tofa albarkacin bakinsa.
Wato duk abin da ya faɗi sai a haɗa shi da abin da Dikko Raɗɗa yake yi a Katsina, sai ya zama abin muhawara. Nan da nan sai ka ga ya sakan ma waɗanda ke nema shiga tsakaninsu su samu dama.
Haka Sokoto ma.
Haka, ai dama haka ake yi. Su yanzu in mutum ya yi ƙoƙari, wanda ya sani ya naɗa shi gwamna, ai da Kwankwaso da Abba Gida Gida ne a duniya sun burge ni. Burge nin da suka yi, da wallahi da ba su bari irin waɗannan mutane masu shiga tsakani su raba su, su yi wannan abin tun tuntuni ba.
Kina nufin Raɗɗa kenan da
Eh, a to yadda, a'a, ina nufin kaga yanzu da Kwankwaso da Kabir Yusuf da na faɗi. Ai sun daɗe suna hulɗa tare. Ba su bari masu shiga tsakanin nan da ya zama gwamna.
Eh, shekara 3.
Masha Allah, da ya zama gwamna ba a zo an farraka su ba, an bari ma sun fara zage-zagen juna ba. To ana nema a yi ma Masari da Dikko Raɗɗa irin wannan abin, amma Masari ya ƙi ba da kafa. Mu masu nema shiga tsakani, eh, don ka naɗa shi yau gwamna, to bari mu raba tsakaninku, mu ga yadda zai mulkin. To haka suke yi, haka 'yan siyasar Najeriya suke yi. In dai ba sa son a samu ci gaba na baki ɗaya, suna nema kullum a rigima, sai an je ana rigima, masu kuma neman ɗiban abin da za su ɗiba suna ɗiba daga bayan fage. To wa'annan ba su yadda ba, kuma wallahi na yaba da halinsu, sun burge ni ne.
Malam Umar, Rabi'u Musa Kwankwaso, sanata madugun Kwankwasiya, ya yi wani hira da wato kafin BBC inda aka yanko ɗin da fuskarsa da yadda yake magana da sauransu, ya ba da fasarori daban-daban. Ya ma ce ya koma Legas ne ya ba da ɗan lokaci da sauransu. Kamar ba madugun Kwankwasiya da muka sani.
Wato wannan wani al'amari ne da za mu ce ya sauya tunaninsa shi kansa. Don kamar yadda yake ta faɗa, bai ɗauka abin zai faru ba, ya ɗauka mafarki ne, ya ɗauka kaza kaza ne. Da haka gaskiya duk wanda ya kalle shi zai tausaya masa. Kuma in ka ga tarihin da ake badawa cewa a cikin shekaru 5 na tarihin wannan BBC bata ɗora wani faifan bidiyo da aka kalle shi a cikin awa ɗaya miliyoyin mutane suka kalle shi ba kamar wannan. Wato za ka ga yadda mutane kowa yana so ya ji, "A ga Kwankwaso na magana, bari mu ji me ya ce. Ga Kwankwaso na magana, bari mu ji me ya ce." Saboda kowa so yake ji me ne reaction nasa, martaninsa akan komawa Abba Kabir. Don da yawa wasu suna cewa kamar shiri ne, kamar dabara ce suka yi cewa ni ma da na taɓa wannan kokwanton, to bari ka je dai, ni kuma ina nan daga tsaye. Amma duk dai yanzu kusan mutane sun dawo daga wannan rakiya cewa kai, wannan al'amari ba shiri ba ne, yana so ya tabbata cewa da gaske faraka ce. Amma kafin ka koma ga Hajiya, ni ina so in yi amfani da wannan dama mu ba wa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shawara. Wato idan dai a irin wannan siyasa ne, idan a irin wannan duniya ce da muke ciki, idan a irin wannan dimokuraɗiyyar da muke gani ne a yau, idan a irin
idan a irin siyasar Najeriya
Ta Najeriya nan dai.
Ce ta yau, to Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya daina sakankancewa akan waɗanda ya kawo ya taimake su, domin shi ɗan adam duk lokacin da zaka taimake shi, taimake shi don Allah kawai. Idan ka ce wani sakamako ko sakayya kake nema daga wajen, daga nan gurin ka faɗi. In dai ɗan adam, dan an daɗe da cewa ɗan adam mugun ice, wannan karin magana da kake jin shekaru 1000 ne. Yawa, dan haka yawa, to kaga mugun ice sai ya kai inda za a sha inuwar sai ka sha mamaki. To dan haka Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya daina sakankancewa akan cewa abu ba zai yi ba.
Ka ba da wani misali, Malam Umar, ba a cikin program ba ko wannan jiya na ga duk wanda na gaya ma wannan sai mutum ya wani numfashi, ya goran numfashi, amince ba ta ai numfashin da zai yi da kamanninsa yana nuna cewa wai ya aka yi ma ni ban ma fahimci wannan karatu ba.
kuma ya
Akwai wani abu da na gaya maza ka yi ko ita shekara shekaru tun muna yara ake faɗin abin nan, amma ma'ana ba ta fito ba sai ka ce Allah ne ya halicci Annabi Adamu. Kafin ya halicce shi, mala'iku suka ce, yaya za ka halicci wani wanda zai zo ya fasadi ya fasadi zubar da jini?
ya
Sai Allah ya ce musu, ni na fi ku sanin abin da ba ku sani ba. Allah ya halicci Annabi Adamu kuma ya sanar da shi waɗansu abubuwa, ya tambayi mala'iku suka kasa faɗa, ya ce gaya musu, ya gaya musu. Ya halitta masa mata ya bashi, ya ɗauko sai kawo su gidan aljanna ya aje su gidan ni'ima, ya ce ga gwaiba ku ci, ga mangwaro Ga apple ku ci, ga
Ga kaza duka ci.
Komai ma
komai ku ci, amma ga wannan bishiyar ita guda ɗaya Kar ku kusance ta.
Na haramta cin shi.
Amma sai da suka ci.
Amma sai da suka ci.
To da ka bani wannan misali sai ka ce to wannan misalin na nuna cewa idan annabin da Allah ya halitta ya masa wannan gatan, Allah ya samu kansa shaidan ya yi karkatar da shi
ya saba wa Allah
wannan.
To babu tabbas wani ɗan adam
babu. To shine abin da muke ƙoƙari mu alakanta cewa yawa babu wani mutumin da zaka ce yau ka sakankance ba zai saba maka ba. Kawai tun da an saba wa Allah kai tsaye, to kawai ka sakankance cewa za a iya yi maka.
Ba zai yiwu ba.
Yanzu misali, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana ƙoƙarin ya sake fasali kamar yadda ya faɗa, ya sake fasalin tafiyar jam'iyyar, ya sake mata tsari, kuma ya kawo wani ɗan takarar da zai ɗora 2027 wanda a tunaninsa zai iya kaucewa abin da Abba Kabir ya masa. To ni shawarar da zan bashi a nan, kada ma ya tsaya ya wahalar da kansa. Wane ne yanzu ya saura zai kawo? Yanzu wannan ana magana cewa alaƙar shekara 40 ce tsakanin su. In ma an ce Ganduje a hanya suka haɗu ya saba masa, wane ne Kawu Sumaila shi ma a hanya aka haɗu ya saba masa, su wani Jibrin Kofa ya saba masa.
Saboda Allah. Barau Jibrin. Kofa.
To wannan shekaru 40 ya zama kamar ɗan gidansa, ya saba masa. Yanzu gwarzon ne mataimakin gwamnan da wasu suke hasashe shine zai kawo, yake tunanin zai kauce wa irin wannan butulci, ko ɗan cikinsa zai kawo. Yanzu saura ka ce ɗan cikinsa zai kawo.
Ko ɗan cikinsa ne.
Ai, akwai Cikinsa wanda ya yi kwamishina ya ajiye wa shi Abba Kabir ɗin kwamishina. To kana jin shi ɗan cikin ka ɗin ba zai saba maka ba? Da haka ya kamata waɗannan shawarwari makusantan Kwankwaso su isar masa, ya gane cewa taimaki mutum kawai dan Allah ka wuce wajen. Amma in kana so wai yanzu ka sake sabon tafiya, a sake sabon zubi, a zuba waɗansu a je, to za ka yi ta wahala ne kana dasa mutane suna ta tafiya.
Hajiya, waɗansu suna ganin cewa ba wai wanda ake sawa ne matsalan ba, kamar yadda kika fara bayani. Ba wai wanda ake sawa ne matsala ba Malam Umar. Abin da ake bin wanda aka ɗora ɗin ne yake kawo shi, nan ne ake samun ake samun
Madalla. To kaga yanzu a wannan zaure mun yi maganan shugabanci, mun yi maganan waɗanda ke ingiza shugaba, mun yi maganan cabal a turanci.
Haka.
To ba inda babu, babu inda babu. Mun yi maganar cabal na shugaban ƙasa, kuma yanzu muna maganar cabal na jihohi, su ma suna nan. Kuma akwai cabal na ra'ayin kai. To yanzu fi sabilillahi, ka haifi ɗa ya girma ya kawo har shekaru 40, ai abin da ya dace shine kada ka dawo kana bin sa da ƙulli, duk abin da ya sai ka riƙa bin sahu ka gani ko ya yi daidai ko bai yi daidai ba, saboda shekarunsa sun kawo daidai lokacin da zai yankan ma kansa hukunci, ya ɗau shawara kuma ya sharing da wasu. Umar ya faɗa daidai da ya ba da shawarar nan cewa shugaban Kwankwasiya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi haƙuri. Yanzu mun lura mun kuma fahimta cewa shi yana ƙoƙari baya gina kansa shi kaɗai, yana gina wasu da yawa. To kuma ya yi ne kawai don Allah, ba wai a'a don su zama su ne 'yan anshin shatansa ba da duk abin da suke so sai sun nemi shawararsa ba. Ko kuma duk abin da za su yi sai ya gaya musu cewa eh ku yi ko kar ku yi ba. Sai sun samu amincewarsa sannan su yi ba. Balle kuma ya taɓo siyasa a Najeriya. Kowa na neman shi ma wata rana ya zama Kwankwason. Ka gani? Kowa na neman wata rana ya zama Kwankwaso.
Amma kin kalli bidiyon nan, kin ga fuskar sa ne?
A'a, na ga fuska, ai shi so tarin yawa yana wannan fuskar fa. Ni ma ya min fuskar a majalisa.
To.
Ehe, ya min irin wannan fuskar a majalisa. Akwai so tarin yawa in suka fito wajen ƙarfe 1 za a je sallah, ni kuma ina tsaye na riƙe na'urata. Sun yi muhawarori da nake so in ɗan yi tuntuɓa a kai, ina neman bayani. Sai in za a tafi son ce, "Distinguish, ina son ɗan yi hira da kai," sai haka. Ka ga abin da na yi nan? Haka yake mun.
To.
Bakinsa a ɗinke.
Ba zai yi magana.
Ba zai magana ba, haka kawai. Ba magana haka da ya mun haka ai na san ma'ana. Kuma fuskan nan dai ba annashuwa. Ehe, balle ma ya ɗan yi murmushi in ce to ƙilan aka dawo sallah ya sake gani na a nan zai ɗan yi min wasu bayanai, babu. Ba zai ba. Ba zai yi ba. To amma kuma bayan da ya bar majalisar, ai sau tarin yawa ana gayyatar mu taron manema labarai a gidansa, mu je ai kaza, ai kaza, ai abubuwa da yawa, kuma mu hirar da shi mu samu abin da muke so a daidai wannan lokaci. To kenan ka gani Waɗanda suka tashi tare da shi a bayansa, waɗanda suka fara waɗannan tafiye-tafiyen tare. Yanzu don Allah, don son Annabi Iskil, waye zai taɓa tsammani cewa tsakanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Umar Ganduje za a samu saɓani? Babu. Wannan dangantakarsu ta wuce shekaru 40 ɗin da muke faɗi ba.
Eh, gaskiya.
Ta wuce. Za ta ma kai kusan 60. Saboda haka
Don tun a gidan shi Abubakar ne.
Malam, to saboda haka kaga kenan cabal ba wai a fadar shugaban ƙasa kaɗai suke ba. Suna nan a jihohi su ma. Suna ƙoƙarin su ga an kawo kawunan mutane an haɗa don su ma su samu nasu biyan buƙata. To mu dai yanzu ni kam sun burge ni su ɗin. Da Abba Gida Gida da Kwankwasiya sun burge ni. Abba Gida Gida ya fito ya ce eh, wannan mataki dai ya ɗauke ta, amma kuma shi ba zai butulce ma Kwankwasiya ba, ba zai rena shi ba. To kuma ta wancan ɓangare da muka kawo misali da jihar Katsina, su ma suna nan. Shi wancan baya ma tsoma baki, ba a ma tuntuɓarsa wani abu akan Katsina bayan ya bar Katsina, kujerar Katsina, ya ce zai yi bayani. A'a, shi ba zai ba. Don ko ya san ana iya turo wa'annan 'yan cabal ɗin su zo su ji ta bakinsa, a tafi a je a rine magana, a canza ta, a sa duk ɗaya ya zo ya fara faɗin abin da ba daidai ba ga shugabansa. To kaga sun ƙi yadda da wannan. To na fi son in ga ana irin wannan dagar a siyasance. 'Yan cabal na ƙoƙari ana ƙi, 'yan cabal na ƙoƙari ana ƙi, ba sa samun galaba, kuma ƙasa na tafiya, jiha na tafiya yadda ya dace. To a dai yi haƙuri a yanzu, wannan ya riga ya faru. Kuma na yi imani cewa wallahi don Abba Gida Gida ya koma APC ba wai shi kenan dangantakarsa da Kwankwasiya ba. Yawwa.
To Allah ya sa mu dace. Maudu'in mu na ƙarshe, Northern Elders Forum, wato ƙungiyar dattawan Arewa, banda Arewa Consultative Forum, Northern Elders Forum, wanda su Dr. Hakim na shi ne kakakin ta, ba san yanzu ba.
Ango Abdullahi.
Ango Abdullahi shi ke shugabantar sa. Sun ɓulla suna cewa wato bayanai da suka fito daga bakin fadar shugaban ƙasa cewa maganar matatan da za a yi na gwal a Legas bai gamshe su ba, saboda abin da suke cewa ya zama wato kura da shan bugu
gadi da yawa.
Ina dalilin da za a kwashi ma'adanai daga nan sai kuma a ce a'a, tantance shi da gyara shi an kai shi can? Suka ce su babu abin da za a gaya musu wanda zai canza musu wannan tunani illa wannan tsagwaron wato nuna bambanci ne da wariya da kuma nuna Arewa bata kai ba da kuma ƙara dankwafar da Arewa daga arzikin da Allah ya mata. In gaskiya ne, a zo a kafa wannan masana'anta a Zamfara ko a Kaduna ko a Zaria
ko a Kebbi ko a Plateau.
Ko a Plateau ko a Niger. Wannan shi ne matsayin Northern Elders Forum. Ya ka kalli wannan batu na?
Eh, suna da gaskiya ƙwarai da gaske, domin in ka kalli ta taɓurza ɗin da ake ta yi akan wannan batu da kuma martanin da ita gwamnatin tarayya ta mayar, za ka kasa gamsuwa da hujjojin domin Eh, haka.
Sun ce kamfanin ba wani gwamnati wani.
Nawa, ko da na wani ne.
Ne dama na 'yan kasuwa wanda aka jawo hankalinsu na ƙasashen ƙetare ne da suka shigo Najeriya za su zuba jari. To kaga a nan gurin, a bisa doron hankali, abin da za a iya yarda da shi, wanda baƙo ne da ya shigo Najeriya, shi bai san ƙasar ba, yanzu so yake ka ɗora shi akan saiti ya za a iya sa dukiyarsa inda zai fita ba inda zai faɗi ba. Da haka kaga dole za a ce akwai rawar da gwamnatin tarayya za ta taka wajen samar da floti ko kuma bawa shi wannan ɗan kwangila ko shi ne zuba hannun jari shawarar ga yadda zai yi, ga sashen da ya kamata ya je. Da haka a nan gurin sai gwamnatin tarayya ke ƙoƙarin ta tsefe kanta, ta zare kanta daga cikin wannan zargi cewa eh, akwai batun wannan matata ta gwal, dan ba karyatawa ta yi ba, amma fa ba gwamnati ce ta zaɓa wa waɗannan 'yan kasuwa yadda za su yi ba, a 'yan kasuwan ne suka zaɓar wa kansu mafita ga yadda za su yi. To gwamnati ita kuma wannan ɓangaren a dattawan Arewa ko wannan ƙungiya ta dattawan Arewa ta nuna rashin damuwarta, kuma dama ita dama an kafa ta ne don ta kare muradin Arewa. Kaga kenan su suna yin abin da ya kamata ne, abin da kuma zai fidda Arewa ɗin daga halin da take ciki. Don haka a nan gurin suna da gaskiya da za su bi diddigin cewa ba su yarda da wannan matata ba, ba su kuma yarda da martanin da ko bahasin da gwamnati ta bayar na cewa babu hannunta a ciki ba. Sun ce ba za su taɓa yarda ba. To amma Muhammad Iskil, wani hanzari ba gudu ba. Idan ka kalli yadda arewa muke gudanar da al'amuranmu, to za ka yarda cewa wato ba laifin kowa ba ne illa laifin mu 'yan arewa ɗin. Yau Saboda dalilai da yawa.
Haka ne.
Dalili na farko shine a yanzu haka dai babu wani mai hankali da zai shigo a Najeriya zai zuba jari ya tafi yankin arewa maso gabas, a arewa maso yamma, inda kullum 'yan ta'adda suna cin karensu babu babbaka, an sace ne, an kashe ne, an yi waye-waye a yankin da ina nufin gwal ɗin ya fi yawa. Sannan kuma ya je zuba dukiyarsa a gurin da ake tashin hankali. In ka koma arewa maso gabas, Boko Haram da ISWAP sun hana kowa sakat, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Ba zai tafi can ya zuba an jari ba. Don haka yanzu misali duk duniya ba inda za ka je a ƙasashen Turai ko Asiya ko ƙasashen Amurka ka samu wai da 'yan ƙasa ake haɗa baki a ba su makamai suna kashe kansu in ba mu ba. Kawai mu ne za ka samu a kullum zargin wannan Fulani da suke a aikin abin nan, ana cewa ai sa su ake, ai sa su ake, yan Boko Haram ana cewa sa su ake, yan wane ne sa Me yasa mu ake saka mu
Kuma muke
Yau muke yadda.
aiki wai mu yarda mu karɓi wannan aikin da za mu cutar da al'ummar mu da kashe kanmu da waye? To wannan ɓangare da yake nan. Sai ɓangare na biyu, shin wannan mulkin da ake yi a Najeriya, batun yanzu ba za a yaba wa ma shugaba Tinubu da ya kawo kamfanin ma da za su yi matatar zinari ba daga arewa? Yanzu nan marigayi Janar Muhammadu Buhari ya gama shekaru 8 yana mulkin arewa, yana mulkin Najeriya, daga arewa ya fito, bai san cewa akwai ma'adinan zinari a Najeriya da ya kamata tafiye-tafiyen da ya yi har yau ba shugaban ƙasa da ya yi irinsu zuwa ƙasashen duniya. Me yasa bai kawo matatar man shi ya kafa a Daura ba don a samu wannan matata? Me yasa bai zo ya kafa zinaren a jihar Zamfara ba? Me yasa bai jawo masu zuba jari sun saka a jihar Neja ba? Me yasa bai yi kaza ba? Don haka mu koyaushe abin da muke ta yi, dan arewa zai tsaya sai nasa ya gama mulki, wani ya zo sai ya fara kokawa cewa an danne mu, an yi cuce mu.
Sannan ya fara suka.
Ai to waye ya cuce ku? Ni kullum akan wannan nake cewa muna barin jaki ne muna bugun teki.
So saboda lokacin mana ba sauran minti 1 ko 2.
To ka koma
wajen Madina. An je Madina.
Gaskiya.
Wannan batu ne wanda Malam Umar ya ɗauko shi. Da haka sai ga abin kamar an cuci arewa, an ɗauki wannan matata an kai ta Lagos. To amma ya kawo hujja mai ƙarfi. Shin inda su Northern Elders Forum suke son a kafa, shin wani zai ɗebo miliyoyin dalolinsa ya zo ya kafa a Zamfara yana zauna lafiya ba a sace shi ko an sace ma'aikatansa?
To, amma je in wani ya zo a arewan ba a da masu kuɗin ne da za su yi kamfanin?
To.
Ai muna da su. To maimakon su irin wannan kamfani saboda ma su fitar mana da takaicin wannan abu na cewa wani ya fito daga wani wuri ne ma zai je kafa ta a Lagos.
Akwai masu kuɗin da suka fi shi a Najeriya.
Kwarai kuwa, a'a. Akwai masu kuɗi da suka fi shi a Najeriya a Lagos ɗin ma. Akwai masu kuɗi da suka fi shi a arewan. To me zai hana su ɗin su kafa a arewan? Ana da yara bila adadin marasa aikin yi da suka fito daga jami'o'i, banda almajiran titi fa da ba mu yi maganansu ba. Ƙwararru da suka yi ilimi muna da su birjik, ba ayyukan yi. Yanzu ko ina duk inda ka ga ana taro, wasu ne sun zo da 'yan taro sisin su suna neman suna, su ma sun haɗa matasan bari a koya musu wasu 'yan sana'o'i da zai sa su riƙa samun kuɗin shiga saboda a rage yawan sace-sace da yawan ta'addanci da yawan sace mutane ana neman kuɗin fansa. Su ne suka fi yawa a yanzu. To lallai ni ma ban ji daɗin wannan matakin ba da farko, amma da na duba na jinjina sai na ga eh to in dai wannan mutumin ne zai zuba kuɗinsa kuma yana da ‘yancin ya zaɓi inda zai zuba kuɗinsa, Inda zai zauna lafiya.
Inda zai zauna lafiya.
Ba zai zo ya kafa kamfani a Zamfara ba a hana shi zuwa kamfaninsa.
Ko a sace shi.
Ehe, ko a sace shi, a ce yawan kuɗin da ya zuba na gina kamfanin ma sai ya ba su sannan a sake shi. Wannan ma wani abin dubawan ne. Alhaji Iske.
Muka kira babbar da ke daga Northern Elders Forum sannan mutanen arewa.
Madalla, su dan Allah abin da kawai nake so in gani shine maimakon mu riƙa jin su suna yawan korafin nan, su ce eh an yi korafi, su ga matakin da suka ɗauka.
Muna kira ga wani wani.
Yawa, ko kuma a'a, bayan da muka ga kaza da wani ya yi sai muka yi ƙungiya Muka ɗebi kanmu dukkanmu mu 'yan ƙungiyar dattawan Arewa ko kuma ƙungiyar menene ɗayan, Arewa Consultative Forum, ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa, mun haɗa kanmu gaba ɗaya, mun tafi mun je mun samu shugaba. Mun ce mai to mun ji wannan abu ya faru, amma mu ga matakin da muke so a ɗauka. Sai ku kawo mana sakamakon abin da kuka yi. Ba wai ƙorafin kaɗai za a riƙa yi ba don mu ji wani ya ce, a'a wance ta ce. To ba shi ya dame mu ba yanzu. Mu ga irin yunƙurin da kuke yi na kawo arewan ci gaba. Shi muke so mu gani, shi muke so mu ji. Ka gani lokacin da aka tara wa'incan kuɗaɗen ma ai na yi magana a zauren nan. To yanzu da Allah da wannan biliyan 30 da ƙungiyar tuntuɓan Arewa kuka tara ɗin nan. To misali su je su buɗe mana kamfanoni mana don Allah don Annabi, 'ya'yanmu su samu ayyukan yi.
Allah ya samu dace. Lokacin da aka ɗiba shirin yayi, muna godiya Malam Umar
Masha Allah, masha Allah.
Madadin Abubakar Kidandan wanda ya ɗauki shirin da Malam Umar Abubakar TBK, Muhammad Iskila Abdullahi ke cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.